An yi kira ga manoman rake a karamar hukumar Kura waɗanda tsutsa ta shiga gonakin raken su tare da lalata amfanin gonar da suka shuka, wanda ya jawo asarar miliyan nairori, da su kauracewa shiga harkokin siyasa a zaɓen shekarar 2027 har sai masu riƙe da kujerun yankin da gwamnati sun samar musu da mafita. Sarkin Ɗan Hassan Alhaji Addahu Sani ne ya buƙaci hakan a taron masu ruwa da tsaki da aka shirya manoman da aka gudanar a garin Dukawa da ke karamar hukumar Kura da Himma Rediyo ta gabatar a ranar Lahadi.
Ni ƙasa ta ba a cika noman rake ba, amma wannan manoman nan su ne suka haska kaɗan Hassan a wannan domin ta zama babbar kasuwa ta rake. Shi za na zo musu jaje, kuma ke kira ga hukuma lalle a saurare su, domin asarar da suka yi tana da yawa. Yau ai shi yasa ne kira ga hakimi, gashi a zaune, na ce ba kawai taro za a yi wannan ba, shi zai koma ya kafa kwamiti, ya kira daga nan guda wajen guda biyar ne ko shida, da kuma 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar jiha, a rubuta takarda wacce za a kai mai martaba Sarkin Kano, an yi samu ibtila'i. Su kuma 'yan majalisar nan su kai kukan nan majalisa, lalle a biyo a zaga a bincike sosai, ko muhimmin abu a kawo magani, a faɗa mana wannan tsutsa me zai kashe ta, tun ba za mu fasa noman rake ba. An zo an ce mu daina, to me za mu yi?
Da yake jawabi, mai martaba Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu, wanda ya samu wakilcin hakimin Kura ɗan Darman Kano Alhaji Abubakar Bayero, ya ce masarautar Kano ta nuna damuwarta kan asarar da manoman suka yi, za kuma a miƙa koken ga mai martaba Sarki Muhammadu Sanusi na biyu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan annoba ta faru, abin da aka ce a faɗa kenan. Saboda haka maganar masarauta, muna da kwamiti musamman saboda damuwa da mai martaba sarki ya yi a kan harkar noma. Saboda haka muke godewa waɗannan tsangaya ta noma da su Himma Rediyo da suka zage suka yi haɗin gwiwa don a gano mecece ita, ya aka yi ta zo, domin babu ita da, sannan wacce hanya za a ba a magance. Saboda haka kwamitin masarauta na noma shi ma ya damu ƙwarai. Shi yasa kamar yadda Galadima ya faɗa, mai martaba ya so ya zo nan da kansa, to wasu abubuwa na ɓangaren aiki a basu bar shi ba. Amma irin yadda masarauta ta damu da wannan al'amari ba za a iya fasaltawa ba. Duk mun je koke-kokenku. Waɗannan manoma kuma na rake da kowane irin manoma da suke nan garin Dukawa, ina son manyan baƙi su sani, kamar yadda aka sani, ya shafi Dukawa, Kunshama, Tofa da Gamadan. Saboda haka dukkan bayanan da aka yi za mu tattara a matsayin wakilci da muka zo, za mu gabatar mai martaba sarki, za kuma mu tattauna dangane da maganar wannan gidauniya da aka ƙaddamar. Muna yi wa kowa fatan alheri da fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Dr. Baba Sani Wudil, wanda ya jagoranci bincike akan tsutsar, ya ce sun ɗauki lokaci suna nazari kan tsutsar, sannan sun ba manoman da abun ya shafa shawarwari da suka haɗar da dakatar da ci gaba da shuka rake a gonakin da tsutsar ta shiga tare da yin amfani da maganin ƙwari mai inganci.
Da sun ga wani alama na ƙwaro, ko ganye ya taɓu ko kuma stem, wato karan ya taɓu da sauransu, to ya kamata mutum ya fara ɗaukan mataki. Amma yayin da ka bari sai da rakenka ya girma, tsutsa tana cikinsa, to duk feshin da za ka yi masa, tsutsa tana cikin rake, ba zai tadda ita ba. Saboda haka tana fitowa daga wannan raken kuma wani raken za ta shiga, tana fitowa daga wannan raken wani raken za ta shiga, har ta zama ƙwaro. Shi kuma wannan ƙwaron, macen za ta iya nasa kwai kamar 200 har zuwa 600 da sauransu.
Ita ma Dr. Fatima Zahra Buhari daga tsangayar aikin gona ta Jami'ar Bayero ta Kano ta yi ƙarin haske kan lamarin.
Eh, ƙasar su za ta ɗauka, saboda shi tsutsan in bai samu rake ba, zai samu shinkafa, zai samu dawa, kuma zai samu gero. Shine dai abin da muke ba su shawarwari. Kuma dole mutum ya dinga tsaftar gona, tana da mahimmanci sosai. In ka gama aikin gona, ka ƙona guri, duk ma wanda ya rage a cikin ƙasa ya mutu. Shine shawarwarin da muke ba su.
Ko shin wani ƙoƙari ƙungiyar manoman rake ta ƙasa ta yi wajen tallafawa manoma raken? Ga dai shugaban ƙungiyar Muktar Bala Ibrahim ya bayyana irin rawar da suke takawa tare da bayar da tallafin naira 50,000.
Kamar da yadda kuka faɗa, ta fuska ku ba ku ji ni ba, amma su mutanen garin ai yanzu na yi bayani a gabansu, wadda mun zo wannan wajen har ma mun yi designing ɗin form kamar yadda na faɗa. To kuma a haka nake gaya miki cewar alhamdulillahi, dukkanin inda ya kamata mu je mu kai kuka mun kai.
Sannan kamar yadda na faɗa, mun haɗa gwiwa da Bank of Agric, za su ba su bashi. Akwai kuma ɓangaren taimako, wani lokacin taimako yakan zo late, shi ya saka muka bi hanyoyi biyu. Wanda yake da buƙatar bashi, ga data nan zaka cike, in Allah da mu ƙungiya za mu yi muku processing don mu ga nan da ibtila'in nan ya samu da su sun zo sun amfana da wannan al'amuran, insha Allahu rabi. Yanzu kuma za mu ba da gudunmawa ta 50,000 kafin kuma mu ga gaba abubuwan da Allah zai yi.
Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya shine kwamishinan yaɗa labarai da al'amuran cikin gida na jihar Kano, wanda ya samu wakilcin Alhaji Bashir Bala Ibrahim, ya nuna damuwarsa matuƙa tare da bayar da tallafin naira 500,000 ga waɗanda lamarin ya shafa.
To, da farko dai kin san a kowa ya san shi Honorable Commissioner a wajen jajircewar shi wajen tabbatar da cewa an yi adalci ga al'umman jihar Kano gaba ɗaya ma, saboda wannan yanki ya shafi Kano gaba ɗaya, ya shafi arewacin Najeriya. To, saboda haka mai girma kwamishina, a matsayin shi na kwamishina na information internal affairs, ya tabbatar da cewa wannan abin ya shafe shi kuma abu ne na gaggawa wanda ya kamata ya ɗauka domin ya yi gaba da shi, ya tura gaba zuwa wajen shi a mai girma gwamna domin a taimaki mutanen wannan yankin. A matsayina na wakilin honorable commissioner, mun yi amfani da wannan dama a wajen wannan taro, mun ba da gudunmawar naira 500,000 ga waɗannan mutane da wannan ibtila'i ya faru da su.
Su ma dai manoman da ibtila'in ya shafa sun tofa albarkacin bakin su kamar haka.
Bisa wannan asarar tsutsa, ni ma na tsinci kaina a ciki. Ko da bayawa da kaɗan, domin wani ya fi wani. Na yi asara ta rake za ta kai kama ta 800,000. Shi ne muke kira da 'yan siyasanmu, ko a taimaka mana, ko kuma ranar zaɓe in ta zo, babu jam'iyya kaza, babu jam'iyya kaza, gaba ɗaya ba za mu yi zaɓe ba, mun haƙura kwata-kwata.
Daga ƙarshe, Alhaji Ismailu Makwarari, wanda shine shugaban tashar Himma Rediyo da ya jagoranci asasa shirya taron, ya ce an shirya taron ne domin tattaunawa da manoman da suka yi asara da masana daga Jami'ar Bayero ta Kano don bayyana binciken da suka yi na magance ci gaba da yaduwar ta, tare da ƙaddamar da asusun tallafawa manoman da kuma yin amfani da taron wajen ƙarfafa haɗin kai da ƙwarin gwiwa ga manoman domin su ci gaba da noma. Taron da ya samu halartar masu riƙe da masarautun gargajiya na ƙaramar hukumar Kura, haɗi da shugabannin ƙungiyoyin manoman rake ta ƙasa da sauran masu ruwa da tsaki. Rahoton kenan. Sunusi Abdulrahman ɗan Talata Fage, Himma Rediyo.